بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 27 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 24 ga watan Jumadal Akhir, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma, muna nan da a cikin suratul Sajadati, wato aya ta 6 za mu tashi, zalika alimul ghaibi, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana, zalika, wancan mai wannan bayanai daga farkon suran nan har zuwa inda muke yanzu. Alimul gaibi shine masanin abin da yake koye, Allah kenan. Wa shahadati, masanin abin da yake bayyane. Al-azizu, mabuwayi, wanda duk in ya tasan abu babu abin da ya isa ya gagare shi. Arrahimu, wanda yake mai tausayi, mai jin kai ga wanda ya yi imani da shi, yayi aiki abin da yake so. Sai ya ce,
الذي أحسن كل شيء خلقه.
Ya ce mana,
وبدأ خلق الإنسان من طين.
Shi Allah kenan, alimul gaibi wa shahadati, alladhi shine wanda ahsana kulla shay'in, ya kyautata dukkan komi, khalqahu, wajen halittarsa. Yanda ka ga raƙumi da dogon baki da dogon wuya da doro a tsakiyar bayansa, to shi ya dace da shi. Yanda ka ga da jaki da katon kai da dogon baki, haka ya dace da shi. To ka zo cikin mutane kuma ka gani, mutum ya tafiya da kafafuwansa guda biyu. Duk abin da Allah ya halitta shine daidai da shi. Don haka Allah ya ce a hasana kulla shay'in, ya kyautata dukkan komi, khalqahu, wajen halitta shi. Wa bada'a khalqal insani, wanda bai sani ba ya sani, Allah ya kagi halittar mutum, ya kirkiro shi min dinin, daga lakayun uwan nan mai wari. Sun mai ce,
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Daga asalin ƙasa, sun sannan daga baya ja'ala naslahu, ya sanya wannan tsakon halittar nasa, min sulalatin min ma'in, daga sulala, wannan ruwa wato mai yauƙi marar ƙarfi, min ma'in, na wani ruwa, mahini, ruwa mai rauni ko kuma walakantaccen ruwa, wanda kaga in ya taba ma sai an wanke. Malam, dubi yadda ake gudun ruwa in ya taba, amma da shi aka yi mutum. Ɗan uwa musulmi, ashe mutum kenan ba kowa ba ne, da wannan ruwa aka yi shi, raunanannen ruwa, walakantaccen ruwa, gashi nan da shi aka yi gina mutum ɗan adam. Sai ya ce mana,
ثم سواه ونفخ فيه من روحه.
Ya ce,
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Sun sannan bayan ya gina shi da laka, ya mai da tsatson halittar da ruwan maniyi, sun sannan sawahu, Allah ya daidaita shi irin suran da yake so, wato yusawwiruhu fil arhami ko yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u, yake suranta ku a cikin mahaifan uwayenku yadda ya ga dama, yayi dogo, yayi gajere, yayi baki, yayi fari, gashi nan malam, yayi mai arziki, yayi mai talauci, yayi mai nisan kwana, yayi mai dogon kwana. Malam, kaji yadda Allah ke tsarawa. Wana fakha fihi min ruhihi, sannan ya busa masa ransa, domin rai min amri rabbi, yana daga al'amarin Ubangiji, babu wanda ya san yadda ran nan yake. Yan uwa musulmi, wa yas'alunaka anir ruhu qulir ruhu min amri rabbi, wa yas'alunaka anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi.
Wato rai wani al'amari ne na Ubangiji, kawai dai kaga mutum da rai yana tafiya, ba a ganinsa, amma mutum ana cire shi kuma shi kenan sai mutum ya faɗi. Yan uwa musulmi, wa ja'ala lakumus sam'a, daga nan Allah ya sanya muku ji, wanda in an kira ko an yi wata magana sai ku ji. Wal absara, ya sanya muku gani, ga idanu nan duk abin da kake so sai ka kalla. Wal afidata, ya sanya muku zuciya na tunani, ka san riba, ka san asara, ka san mai kyau, ka san marar kyau, ka ga abin tsoro ka iya gudu, ka gudu don ka kuce abin tsoron nan. In ka ga alheri, zuciyanka za ta baka ka je ka sadu da wannan alheri. Amma duk da wannan ni'ima, in ji Allah ya ce qalilan, kaɗan ne ma ƙwarai ne, ta'kidil qillati, tashkuruna, kuke gode wa Allah akan wannan ni'ima. Sai ya ce
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد.
Waɗanda Allah na'am
بلقاء ربهم كافرون.
Waɗanda aka halicce su da irin wannan hali, malam, in dai wahala ne ai yafi wahala. Amma wa qalu, sai suka ce, a idza balalna fil ardi, yanzu idan mun ɓace a cikin ƙasa ko an tona ba za a samu mutum ginin ne ba, sai dai a samu ƙasusuwa sun diddige, babu nama babu fata, shine balalna fil ardi. A inna anyamu lafi khalqin, za mu komo cikin wata halitta jadidin sabuwa. Wato suna shakkan tashin alkiyama. Bal Allah ya ce duk abin da kuka faɗan nan haka zai ɗauku. Su dai biliqa'i rabbihim kafiruna, sun kafircewa gamuwa da ubangijinsu, ba su yadda in sun lalace za a tada su a fuskanci hukunci gaban Allah ba. Sai ya ce mana
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Ƙul annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wa sallama ka gaya musu ya tawaffakum malakul mauti, idan kun zo mutuwan mala'ikan mutuwa shi ke karɓar rayukanku, allazi wukkila bikum, ai allazi wukkila bi qubuli arwahikum, wanda aka wakilta shi don karɓar rayukanku, ‘yan uwa musulmi. Sun sannan idan an karɓe ku ila rabbikum zuwa ga Ubangijinku turja'una za a juyar da ku ku koma ranar kiyama. Sai ya ce mana
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau tara, da za ka gani ya Rasulallahi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da za ka gani mai karatu, da za ka gani mai sauraron karatu, idil mujrimuna a lokacin da masu laifi a filin kiyama naki suru usihim suna masu sunkuyar da kawunansu inda rabbihim ai amama rabbihim a gaban ubangijinsu, ba sa so fiskansu ta ɗagu don su kalli Allah, sun son sun saba, suna ce rabbana ya Ubangijinmu a basarna duk abin da aka mana alkawari aka faɗa mana zai auku a kiyaman nan yau mun gani kiri-kiri da ido, wa sami'ina kuma mun ji duk abin da ake faɗa, yanzu roƙon da muke yi ya Allahnmu farji'ina ka mai da mu duniya. Idan ka mai da mu duniya ita ce jumlatun mahazufa, ita ta ɗaure na amal. In ka mai da mu wannan duniya na amal salihan, za mu aikata aiki na ƙure sai yanda kake so za mu yi. Kun ga kenan ai sun makara kenan ɗan uwa musulmi, lokaci ya riga ya ƙure. Farji ina na amal saliha, na amal ɗin nan fi'ilun ne, abin nan fi'ilun shar'i mahzufun ya daure lamun ɗin nan. Sannan kuma wasu suna cewa na amal ɗin nan ai majzumun alal amri. Eh, sai ce mana inna muqinuna, ko suka ce lalle mu masu yadda ne, mu tantance mu yadda mu sakankance, babu jayayya tsakaninmu da kai, duk abin da ka faɗa mun yadda. Sai ya ce mana
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Kar ya rage sosai kuma tsakatsaki dai. Yayi. Su waje in ya sosai sun ce ba sa Allah ya ce walau shi'ina, da mun ga dama tun a nan duniya, tun ba a mutu ba, la'ataina kulla nafsin, da mun ba kowace rai hudaha shiriyanta, da ba a samu kafiri ba, ba a samu munafiki ba, duk da sai a mai da su mutanen ƙwarai. Walakin bil istidraki kenan, sai dai abun da ya riga ya rigaya, haqqal qawlu, wato kalman azaba ta tabbata, minni, daga wajenmu, mun yi alƙawari, la'amla anna jahannama, lalle sai na cika wutan jahannama, minal jinnati wan nasi, tsakanin aljanu da mutane, ajma'ina, baki ɗaya sai mun cika wutan jahannama da su, inji Allah. Ashe ko kenan dole a samu mafiya yawan duniya wato su ne wato waɗanda ba su yi imani da Allah ba, domin wato yawan duniya su ne suka fi yawa marasa imani. Ɗan uwa musulmi, Allah ya yi alkawari zai cika wutan jahannama. Irin wannan alkawari kuwa ba a taɓa ji an yi wa aljanna ba. Don aljanna ai ardu has samawati wal ard, ba a kure ta ita. Kamar duniyar nan ne da aka halitta, gashi gari a cunkushe a buɗeya, tsakaninmu da Zaria ma ba gidaje, tsakaninmu nan da Abuja sai ka wuce dazuzzuka, ba mai zaman su. Kaga yaushe za a cika wannan ƙasa? To haka aljanna take, ɗan uwa musulmi, ardu has samawati wal ard. Allah ya ce faduqu min aljinnati wan nasi ajma'in. Sai ya ce mana:
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم.
Eh mana.
وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Allah ya ce faduqu, ku ɗanɗana ku masu laifi, ku ɗanɗani azaba, wato maf'ulun bihi mahzufun huzifa li ilmi bihi, ai faduqul azaba ne a wajen. Ku ɗanɗani azaba bima nasitum, saboda mantuwan da kuka yi, liqa a yaumikum, na gamuwa da wannan yini naku, ranan naku na tashin kiyama da kuka karyata, hala wannan yinin da kuke ciki a halin yanzu. Inna, lalle mu Allah, nasinakum, mu ma mun manta da ku, ai taraknakum fi jahannama, mun bar ku a cikin wutan jahannama. Mala kaji abin da Allah ya faɗa musu. Wa zuqu azabal khuldi, maqulin ka ya dawo. Wa zuqu azabal khuldi, ku ɗanɗani azaban dawwama, azaban da in an shiga har abada babu hutanta. Bima kuntum, saboda abin da kuka kasance, ta'maluna, kuke aikatawa na sabawa Allah, na kin bin umurnin Allah, na kin biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na yin ko oho da littafin da Allah ya aiko muku. Sai ya ce:
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Allah ya ce innama yu'minu bi ayatina, kawai waɗanda suke yin imani da ayoyinmu, alladina su ne waɗanda idza dukkiru biha, in aka gargaɗe su da ayoyin namu, aka ce ga abun da Allah yake so, ga abun da Allah baya so, kharru, sai su faɗi, sujjadan, suna masu sujjada, suna masu tawali'u, ma'ana su karɓi ayoyin nan hannu bibbiyu, su kaskantar da kai zuwa ga Allah, su yi imani. Wa sabbahu, kuma za su ta tasbihi, bihamdi rabbihim, da gode wa ubangijinsu, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu. Waɗannan kalmomi ana so a riƙa yin su cikin dare in an tashi. Wahum, su, la yastakbiruna, ba sa girman kai game da bautawa ubangijinsu. Sai ya ce mana:
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce halinsu kuma tatajafa junubuhum, haƙurƙuransu, ɓangaren da suke kwanciya ya taɓa katifa ko ya taɓa gado, tatajafa, yana nisanta, anil mabadi'i, daga inda suke kwanciya. Wato sai su yaya kenan? Sai su tashi, sun raba haƙarƙarinsu da wurin kwanciyarsu. Ta idan sun tashi mi suke? Allah ya ce ya da'una rabbahum, suna bautawa ubangijinsu.
Suna nafilfili, suna karanta alqur'ani, suna istighfari, suna hailala, suna tahmidi. Wannan abubuwa ana so a yawanta su, yana rinjayan zunubi, ɗan uwa musulmi. A dage da yi, a dage da yi, a dage da yi. Ana so a auna kaya ranar alkiyama fa. Idan an yi awu, ana so su kelinmu na kyawawan ayyuka fa da rinjaye a gaban Allah, ɗan uwa musulmi. Don haka sai an dage da waɗannan, a tsare farillai na salloli, a tsare azumi, a tsare zakka, a tsare aikin haji. Daddare a riƙa tashi ana yin wannan salloli. Kai sallah, kai istighfari, ka nuna gajiyawanka wajen Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, ka nemi gafaransa, sai ka tafi harkan da zaka fi, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun tatajafa junubuhum anil madaji'i. Gurin haƙarƙarin su yana nisanta daga wurin kwanciyarsu cikin dare. Ya da'una rabbahum, suna bauta wa ubangijinsu. Lokacin da suke bauta wa Ubangiji, suke istighfari, suke hailala, suke tahmidin nan, khawfan min azabi rabbihim, suna masu tsoron azaban ubangijinsu ne, wa tama'an, suna masu ƙaunar rahamar ubangijinsu, wato ta'aman li rahmati rabbihim, suna ƙaunar rahamar Ubangiji, suna tsoron wutan jahannama, kuma suna son su shiga aljanna. Bayan sun yi wannan ayyuka, sun tsare farille, sun tsare wannan aiki da dare, wa mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su kuma, yunfiquna, suna ciyarwa, suna zakka, suna sadaka. Malam, kaji aikin su. Wannan shine aikin da ake shiga aljanna da shi. Sai ya ce,
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين.
Na'am.
من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Duk wanda ya rayu a duniyar nan, ya je ko bai shiga aljanna, asara ba ta tabbata. Yan uwa musulmi, Allah ya ce masu irin wannan aiki da suka dage, Allah ce ayya, don ma ba su sani ba ne. Fala ta'lamu nafsun, rai irin wannan ai ba ta san ma ukhfiya lahum, abunda aka koye mata ba a lahira, min qurrati a'yunin, na farin ciki ba, don ma ba ta sani ba ne. Wato kenan da ta sani fa, malam, da ta ƙara aikin nan. Malam, kaji abin da Allah ke so ya faɗa mana. Kuma jaza'an, duk abin da aka koye musu na farin ciki, na dawwama a farin cikin nan, jaza'an, sakamako ne fa, bima kanu, da abin da suka kasance, ya amaluna, suke aikatawa, fi duniya, a nan duniya. To kaga kenan baka yi aiki ba fa, me za a baka? Babu. Ashe kenan aikin nan shi zai ba mu wannan sakamako, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Ya ce mana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, to ku kanku ku yi wa kanku hisabi. Mutane ɓangare mutum biyun nan, afaman kana mu'minan, wanda ya kasance mumini, mu'minan billahi, mu'minan bir rasuli sallallahu alaihi wasallama, mu'minan bil qur'ani. Dama shine ma'anar imani, wanda ya imani da Allah, wanda ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya imani da alqur'ani, kuma yana aiki da alqur'ani. Kaman kana fasiqan, yana daidai da ɗan iska, wanda shi in yaji qur'ani ma ashar yake yi. Yan uwa musulmi, bai ma damu qur'anin nan mi Allah yake so miye baya so ba, a aikinsa kawai yake yi na ta'addancinsa. Allah ya ce ko da akwai masu tunanin wannan mutane za su daidaita, Allah ya ce a wajensa la yastawuna, ba sa daidaita. Sai ya ce,
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Allah ya ce amma allazina amanu, gashi zai kasa su tsakanin fasikai da mu'minai. Amma waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, suka game da Allah ranar kiyama, falahum jannatul ma'awa, su babu kame kame, suna da aljanna mai tattaro bayin Allah, za a sa su ciki. Nuzulan, wannan masauki ne da wurin liyafa da wurin shiri da aka musu na qurratu a'ayunin, na farin ciki da aka tanada musu. Yanzu Allah ya faɗa, Bima kanu, saboda abin da suka kasance, ya'maluna fi duniya, suke aikatawa a nan duniya mai kyau. Allah dai yana nanata mana, in ba ya aiki fa ba za a samu ba. Yau kar wani ya yaudare ka ya ce aikinka ba zai kai ka aljanna ba, to ko zai kai ka wuta. Don dama gidaje biyu Allah ya tanada, kowane gida jaza'an bima kanu ya amaluna, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. ‘Yan wuta sakamakon abin da suka aikata, ‘yan aljanna sakamakon abin da suka aikata. Don haka aiki shi ke kaiwa aljanna, shi ke kaiwa wuta. Kaji mummunan kenan. Ya ce,
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار.
Ya ce mana,
كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Tsakanin ɓangare guda biyu, da muminai da fasikai, Allah ya buɗe muminai ga halin da za su samu daɗi ranar kiyama. Ya ce wa amman ladina fasaku, amma waɗanda suka yi fasikanci, ay kharaju an ta'atillahi wa rasulihi wa bil qur'ani, suka fita yi wa Allah da'a, suka fita yi wa Annabi Muhammadu da'a, suka fita yi wa Alqur'ani da'a, suka watsi da su, suka yi yadda suke so ana rayuwar duniya. Su ma in an je babu wani kame-kame, fa ma'awa humun naru, makomansu shine wutan jahannama. Kullama aradu, ko da yaushe suka yi nufi, an ya kharuju, su fito, min ha, daga wannan wuta, Allah ya kawo mamnulil majhul, ya ce uidu fiha, sai a mai da su a ciki. Masu mai da su fa mala'iku ne zabaniyawa, waɗanda suke da guduma. Walahum maqami'u min hadidin, suna da guduma irin ta ƙarfin nan, irin kattin nan dogaye. Yau aka ce guduma ko ta ɗan adam ne, balle ta mala'ika ta musamman. Da guduma ake mai da su. Idan sun motsa, mala'iku sai su daki kansu da guduma. Allah shi yasa Allah ce uidu fiha, ko da yaushe suke son za su fita daga wuta, Allah ce sai a mai da su. Mayar wannan ba ta daɗin rai ba ne, bugu ake musu. Allah ya ce wa qila lahum, sai a ce da su ku koma cikin wuta, duku azaban nari, ku ɗanɗani azaban wuta. Wani azaba? Allazi kuntum, wanda kuka kasance a nan duniya, bihi, da azaban, tukadzibuna, kuke karyata, kuka ce karya ne, ba abin da za a yi a lahira. Sai ya ce mana,
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Iyakan azaba kenan. Allah ya ce wala nuziqannahum, lalle za mu ɗanɗana musu, min al'azabil adana, daga irin azaba ta duniya, azabar duniya kenan. Adawa an halakar da su, an musu azaba tun a nan duniya. Haka duk mutanen annabawa da suka tawaye ma annabawa, Allah ya halakar da su. Mutanen annabi kuma a wajen Badar, yaƙin Badar da kuke ji Qur'ani, wa laqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum azilla. A wannan yaƙin su kuma kafirai Annabi Muhammadu ana aka tarayyara su mala, aka kakkashe duk masu kulle-kulle da makirci ga Alqur'ani, ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce za mu ɗanɗana musu minal azabil adana, daga azaban duniya, dunal azabil akbari, kafin azaba mafi girman nan, azaban tashin kiyama. Azaba guda biyu ne. Wanda ya ce maka akwai ta uku, to ya yanka maka ƙarya. Eh, za a yi azaban duniya, za a yi azaban kabari, sannan an tada kiyama a yi azaban lahira. A ina Allah azaba biyu ya ambata: azaban duniya, azaban lahira. Magana ta kare, ɗan uwa musulmi. Kabari ka in an shiga diddigewa ake yi a zama ƙasa. Ka in an yi musu aje a haƙi ba shamarar a gani, za a ga abin da Allah ya faɗan nan. Jiki zai ruɓe, ya diddige, ƙasusuwa su goge, su lalace a cikin ƙasa, ɗan uwa musulmi. A idza mitna wa kunna turaban wa rufatan a inna lahu. Akwai inda ma Allah ya ce kulna am, tana nan a ciki ko wajen wasafati nan ne. Eh, sai da suka faɗi wannan, Allah ya ce kul, ka ce musu na'am, yadda suka faɗan nan haka za a yi. Ya take ma? Eh, a wajen wasafati safati nan ko?
أو آباؤنا الأولين.
Eh?
أو آباؤنا الأولين.
Aw aba'una al-awwalin.
قل نعم وأنتم داخرون.
Kafin aba'una al-awwalin mana kai kuma. Kafin aba'una al-awwalin mana. Ai wajen an san kenan ka.
A idza mitna kunna turaban idza manna la
Eh, a idza mitna wa kunna turaban.
La madinuna.
A idza man a inna la madinun ba ita bace. Tana nan tace qul na'am wa antum dakhirun fa inna ma hiya zajratun wahida. To mu wuce. Sani kana kallon mu wuce. Amma guntan ni ma ba fi ni ita ba. Ni ma Fulani. Eh? Eh? Eh, tana nan wajen safatin nan. Kuma da idza mitina ta fara. Ko ba da haka ba ne?
بل عجبت ويسخرون.
Eh.
وإذا ذكروا لا يذكرون.
Eh.
وإذا رأوا آية يستسخرون.
Eh.
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Eh.
أإذا متنا وكنا ترابا وإذا إنا لمبعوثون.
Eh. Eh.
أو آباؤنا الأولون.
Qul na'am wa antum dakhiruna. Kun ji abin da suka tsero ke a safati ne ko? Eh, mala. Kun ji abin da suka faɗa. Suka ce idan muka diddige muka zama babu mu, anya yanzu mu za a sake tada mu? Ba ma mu kaɗai ba, a wa aba'una lawwalu, hada ubanninmu da kakanninmu wanda suka yi na farko suka mutu tun ba yau ba aka daina tarihinsu. Allah ya aiko aya, Allah ya ce kul, annabi ka ce musu na'am, haka ne.
أنتم داخرون.
Za a tada kuma wa antum dakhiruna, kuna kaskance, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan ɗan uwa musulmi, azaban duniya Allah yake kuma azaban lahira, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah yana yin azaban duniyan ne tun daga nan duniya ya musu la'allahu yarji'una, tsammanin ko za su komo zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Allah ya ce wa man azlamu, ba mafi zalunci a bayan ƙasa kakaf gaba ɗaya, mimman dhukkira bi ayati rabbih, kamar wanda aka gargaɗe shi da ayoyin ubangijinsa. Allah ya ce ayi kaza, Allah ya ce a bar kaza. Summa bayan an masa gargaɗi, a arada anha, sai ya bujure ma ayoyin Allah ɗin, wato yayi ko ohu da su yaki karɓa. Allah ya ce inna mu kuwa Allah minal mujrimina, in dai game da masu laifi ne irin waɗannan, muntaqimuna, akwai ran da za mu musu azabar ramuwa. Malam, kun ji wata azaba mummuna, azabar ramuwa, azaba ta mai wanda aka fusata, azaba irin wanda ta mai jin haushi. Ba ran nan kamin kaza yau kuma zaka, to shine ma'anar wannan azabar kenan. Allah ya ce sai mun musu azabar ramuwa. A ranar ne Allah ya ce ba mu muka halicce ku ba, dole a ce shi ne. Ba mu muka ba ku lafiya ba, kai ne. Ba mu muke ciyar da ku ba, kai ne. Ba mu muka azurta ku muka ba ku gidaje ba, har da abubuwan hawa kuna yi kun ji daɗi a duniya ba, ya na aiko kuka ƙi? Aga in mutum ne ya ce to yau za ka ci kazanka, akwai wahala malam. Shine azabar ramuwa ɗin wanda Allah ne yake da wannan mulki, ya yi mu da komi da komi, ya turo aka ce ba za a yi ba, duk abin da za a yi a yi. Ya ce to Allah ya ce muntaqimuna, za mu musu azabar ramuwa ta mai jin haushi. Sai ya ce mana:
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه.
Ya ce mana:
وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala qadi, lalle haƙiƙa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga tarihi za a baka. Ataina Musa alkitaba, mun ba Annabi Musa alkitaba at-taurata, littafin at-taura. Fala takun, annabi Muhammadu, kar ka kasance fi miryatin, ai fi shakkin, cikin shakka, min liqa'ihi, daga gamuwa da Musa. Ranar kiyama zaka ga Annabi Musa. Ashe kaga kenan da aka ce ya je sama ya dawo ya karɓo sallah 50, ya zo ya samu Annabi Musa, ba su gamu da Annabi Musa ba. Annabi Musa ma baya sama, kuma annabi Muhammadu ma bai je sama ba, balle a haɗe. Allah ya ce mun ba Annabi Musa littafi, fala takun, kada ka kasance fi miryatin, wajen shakka, min liqa'ihi, daga gamuwa da Annabi Musa. Za ku gamu da shi, kaga Musa yanda yake annabi Muhammadu. Ga inda sun gamu a sama, ai da ba za ku ji wannan magana ba.
Waja'alnahu, mun sanya littafin da muka ba Annabi Musa, huda, shiriya ne, kamar Alqur'ani kenan, li bani Isra'ila, da ɗayan Annabi Isra'ila, ɗayan Annabi Yaqub. Sai ya ce,
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا.
Ya ce mana,
وكانوا بآياتنا يوقنون.
Su bani Isra'ila, zuriyan Annabi Ibrahim inna, waja'alna minhum a'immatan, mun sanya irin wasu shugabanni daga cikinsu. Am yahsuduna nasa alama atahumullahu min fadlihi, faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata ko wa atainahum mulkan azima. Kaji gidan Annabi Ibrahim kenan. Wannan zuriya mun sanya wasu irin shugabanni daga cikinsu, su aikinsu ya haduna, suna ɗoruwa kan shiriya, kuma suna ɗora al'ummansu a kan shiriya, bi amrina, da umarninmu. Mu muka umurce su, inji Allah. Lamma sabaru, a lokacin da suka yi haƙuri kan addinin Allah, babu irin zagin da ba a musu ba, babu irin izgilancin da ba a musu ba, inji Allah. Kai, wa kanu, sun kasance, bi ayatina, su dangane da ayoyinmu, yuqinuna, suna sakankancewa da an faɗa musu yadda suke yi, inji Allah. Sai ya ce,
إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Inna rabbaka, lalle Ubangijinka wanda ya halicce ka, abun bautanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, huwa shine yafsilu bainahum, ay yahkumu bainahum, zai yi hukunci a tsakaninsu. Yawmal qiyamati, an sa mizani, ranar tashin kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suke sassabawa a cikin sa. Wa minhum man amana wa minhum man kafara. Daga cikinsu akwai wanda ya imani, daga cikinsu akwai wanda ya kafirta. Allah zai yanke musu hukunci ranar kiyama cikin wannan saɓani nasu. Sai ya ce mana,
أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم.
Ya ce mana,
إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Allah ya tabaraka wa ta'ala ya ce, awalam yahdi lahum, awalam yubayyin lahum, shin lokaci bai bayyana gare su ba, lokaci bai kamata gare su su gane ba? Kam da yawa, kasiran kenan, a halaka na muka halakar min qablihim, kafin su mutanen nan naka Annabi Muhammadu su zo, minal quruni, na al'ummomi daban-daban daban-daban. Su mutanenka yamshuna, ai suna tafiya ko fatauci ko yawon buɗe idanu, fi masakinihim, a gidaddadin waɗancan da muka rusa su, suna kallon kufayinsu yadda ke tafiya. Ɗan uwa musulmi, inna fi zalika, lalle a cikin wancan abun da ya auku kafin mutanen ka su zo, wuraren da muka hallaka kamar Adawa, Samudawa, mutanen Nuhu, mutanen Ibrahim, mutanen Annabi Lutu, mutanen Shu'aibu, mutanen Salihu, ai la ayatin, akwai abubuwan da za a tsaya a lura da shi, a ɗauko izina don kar a yi wa Annabi Muhammadu haka hayyan au mayyitan. Annabi Muhammadu yana laye ko yana mace, ba a ƙin yi masa biyayya, biyayya ake masa. La ayatin, akwai ayoyi da ya kamata a tsaya a yi tunani, a yi misali. Afala yasma'un, shin ba sa jin abin da Qur'ani yake musu misali ne kullum kullum? Sai ya ce,
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
E mana. Ya ce, Allah ya ce, awalam yarau, ba su gani ba ne? Ai sun gani, sai dai su ji. Ko da ba su gani ba, walam yukhbaru fil Qur'ani, ba ba su labari ba ne a cikin Alqur'ani, annamu Allah nasuqul ma'a, muke gargaɗo ruwa mu sauko da shi, malar ruwan ko yana so ko baya so, Ubangiji sai ya ce ya sauka, ilal ardi, mu jika ƙasa da shi, aljuruzi, ya bisa bushashiyar ƙasa, faƙo wanda ya goge, fa nukhriju bihi dar'an, mu fudda shuke-shuke iri-iri, Da shi wannan ruwa, in ji Allah. Shuke-shuken ta kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum, a jiki ne dabbobinsu suke ci da su kansu. Malam, ku bai wanda Allah mana. Afala yubsiruna, shin ba za ku zama masu hankali, masu basira, masu lura da abin da Allah yake faɗa ba? Sai ya ce,
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين.
Waya kuluna, suna cewa mata hadhal fatahu, yaushe ne ne wannan buɗi zai zo, yaushe ne ne wannan azaban za ta zo, yaushe ne ne wannan tashin kiyama za ta tsaya da kuka dame mu cewa za a yi kiyama, za a yi azaba? In kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Allah ya ce ba annabi.
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون.
Allah ya ce, kul, ka faɗa musu annabi sallallahu alaihi wasallama, yawmal fatahi, ka faɗa musu ranan buɗin, ranan hukunci, la yanfa'ul ladina kafaru imanuhum, a rannan fa kafire imaninsu ba zai musu amfani ba. Ko an je imaninsu ba zai musu amfani ba, kuma idan an kama su za a sa su a wuta, walahum ba su zame yunzaruna, wanda za a saurara musu ba. Malam, bala'i ya far musu kenan, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe imani ana yin sa daga nan duniya, tuba ana yin sa daga nan duniya, ba a tuba a ranar tashin kiyama. Dan uwa musulmi, kai ba ma an je tashin kiyaman ba, idan mutuwa ta kama mutum ya tabbata zai mutu, ko ya ce ya tuba, Allah ya ce ba zai karɓi tuban nan ba. I ƙwarai da gaske. Walaysati tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idza habara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana. Allah ya ce samsam babu tuba, ba zai ma karɓi tuban waɗanda ba su tuba sai da mutuwa ta halarce su, sun tabbata za su mutu. Qala inni tubtu al'an, mutum ne ya ce Allah a yanzu na tuba, ya ce ba za a karɓa ba. Yo walallazina kafaru walallazina mi yamutuna hum kufar, kaga ma ba kafir balle waɗanda suke mutuwa suna kafire kan su, ba maganan su ake yi ba. Ku din dai da ba ku tuba ba har za ku gamu da Allah, da ku Allah yake magana. Shi ɗan uwa musulmi, tuba ana yin sa a nan duniya, ka dage da tuba, ka dage da tuba da istighfari da neman gafarar Allah cikin dare. Allah gafurur rahimun, zai gafarta laifuka. Allah ya ce qul yawmal fatahi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yunzaruna. Domin Allah ya ce hal yanzuruna illa ta'wila illa an tatawul mala'ikatu aw yati rabbuka aw yati ba'du ayati rabbika yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsun imanuha nafsan bikum lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira, inji Allah Tabaraka wa ta'ala.
Allah an ta ce mala'ika aw ya ce rabbuka aw ya ce ba'd ayati rabbika yawma yati ba'd. Eh.
To tunda dai an zo da Qur'ani, an yi wa'azi a duniya, sun ki, sun kafirta da Alqur'ani. Allah ya ce to ba abun da suke jira sai dai mala'iku su zo musu, ko kuma ayoyin Ubangiji su zo musu. To ka ce ran da ayoyin Ubangiji za su zo musu shine tashin kiyama, shine bala'in da zai zo. La yanfa'u nafsan imanuha, a rannan rai imaninta ba zai amfane ta ba. Au ko kuwa ta yi imanin kafin bala'in ya zo, amma kasabar fi imani ha kaira, bata aikata alheri a cikin imanin ta ba. Ashe shi yasa Allah ya gwama alladina amanu wa amilus salihati. In an yi imanin to sai an yi aiki na ƙwarai, in an hada to Allah ya ce a wannan suna da aljanna babu tababa. Fa a'ridi anhum.
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Allah ya ce fa'a'aridi anhum, annabi Muhammadu karebu da su suke neman ran da abun zai zo da hanyar izgilanci, ka kau da kai gare su, kar ka tsaya kana jayayya da su, kai fada da su. Wantazir, ka jira ka ga abun da zai same su. Annabi Muhammadu, innahum lalle su ma muntaziruna, suna sauraron abin da zai same ka annabi Muhammad. Muna lokaci? To sai ya ce mana
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Ya ce
إن الله كان عليما حكيما.
Wato suratul sajadati ta ƙare. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai ni da ku Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada ya ba mu ikon aiki da shi. Yau za mu shiga suratul ahzabi, wato sura wanda ta yi maganan ƙungiyoyi, don a ciki kila akwai hasabunal ahzaba, don haka da ta zo sai ta ce sunanta kenan. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi Muhammadu, babban annabi mai daraja, aminun fis sama'i aminun fil ardi, amincecce a sama, amincecce a ƙasa. Annabi Muhammadu kenan, wannan muƙami sai shi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya bashi duniya, wato mashariq al-arabi wa magharibaha, junuban wa shimalan. Allah ya bashi gabashin duniya tun farkonta har ƙarshenta da yammaci, kudancinta da arewanta. In dai wa'azi ne, ba taɓa annabin da ya mulke duniya ba sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shi kadai ursila ila nasi kafatan wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi bashiran wa nazira. In dai ɓangaren wa'azi da gargaɗi da albishir ga wanda ya aiki mai kyau, to duniyar nan annabi Muhammadu aka taɓa baiwa ita. Kowane annabi ila qaumihi ne, zuwa ga jama'ansa. Dubi daraja irin ta annabi Nuhu, amma arsalna Nuhan ila qaumihi. Dubi daraja irin na Annabi Ibrahim alaihi salamu, amma Ibrahim ila qaumihi. Sannan su Isa jikokinsa, kowane annabi daga cikin annabawan nan, su Salihu, su Hudu, dukkan su gaba ɗaya kowa daga bakar hannasu ila qaumihi ne. Amma annabi Muhammadu wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, dukkan mutanen duniya sun shiga ƙarƙashin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To irin wannan annabin ne fa Allah ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja. Kiran farko sai ya ce masa ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Yau aka ga muka sai mu wanka kawai. A kware da gaske malam, annabi Muhammadu kenan. Allah ya ce masa ittaqillaha, ka ji tsoron Allah annabi Muhammad. Khitabun li nabihi, khitabun li ummatihi. Irin wannan kalma mai ban tsoro, mai sosa zuciya, Allah da mu yake. Annabi Muhammadu ittaqal ittaqal ittaqa rabbahu. Annabi Muhammadu ya ji tsoron ubangijinsa, ya isar da saƙon ubangijinsa, ya aikata abun da Allah ya sa shi, ya hannu da abun da Allah ya hana shi, makomansa sai aljanna. Amma mu kan gamu da sai tuba, sai istighfari, mu koma ga Allah, mu shiga ƙarƙashin wannan kira. Allah ya ce masa ittaqillaha. Hani na biyu ya ce wala tuqil kafirina. Annabi Muhammadu karkai bi kafirai fi ma ya'murunaka, cikin abin da suke umurtanka ne, annahum ya'murunaka ila dukhulin, suna umurtanka zuwa shiga wuta ne in ka bi kafirai annabi Muhammadu. Wal munafiqina, karka bi munafiqai, wato waɗanda suka ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, wanda suka yi imani da baki amma a zuciyarsu kafirai ne, ƙarya suke yi. To su ma kar ka bi su. Yaya za ka yi ka gane su? Wala ta'rifannahum fi lahnil qawli, za ka ji su suna irin wata mummunar magana, wato in kai tunani maganan nan za ta rusa addinin musulunci. To kar ka musu da'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance aliman bi ahwalikum, mai yawan sani ne ga halayenku annabi Muhammadu, hakiman, gwani ga tsara dokoki. Shi kaɗai ne ya tsara doka, in ka aiwatar da ita ka shiga aljanna, in ka taka ta ka shiga wuta. Sai ya ce
واتبع ما يوحى إليك من ربك.
Ya ce mana
إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa kuma wattabi, annabi Muhammadu, kabi ma yuha ilaika, abunda ake maka wahayinsa, shine mi kenan? Alqur'ani. Annabi Muhammadu ya tabbatar a cikin suratul an'ami ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'an, ni kan wahayin wannan alqur'ani aka mini. To tunda aka tabbatar a suratul an'ami wahayin qur'ani aka masa, to Allah ya ce wattabi, kabi ma yuha ilaika, abunda ake maka wahayinsa, min rabbika, daga wajen Ubangijinka mahaliccinka abun bautanka. Inna Allah, lalle Allah, Kana ya kasance bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa, khabira, mai yawan sani ne, wa fa yunabbi'ukum, zai ba ku labari. Sai ya ce,
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa tawakkal ala Allah, ka dogara bisa ga Allah. Kaji kiran da aka mana, wa tawakkal ala Allah. An zalunce ka ne, an maka menene, an maka, ka dogara bisa ga Allah inda addini zaka yi. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa mai kariya, Allah ya isa wakili. Allah ne zai wakilce ka, baka tura wakili ba, baka wurin kuma ya wakilce ka, a kulla maka makirci ya kare ka. Yan uwa musulmi, sai ya ce,
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه.
Ya ce mana,
وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم.
Ya ce,
وما جعل أدعياءكم أبناءكم. ذلكم قولكم بأفواهكم.
Eh mana.
والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gama magana da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun samu wa'azi. Yace to ma ja'ala Allah, Allah bai taba sanyawa lirajulin ga wani mutum min qalbaini, a ce amma Allah ya masa zuciya guda biyu, ɗaya a gefe nan, ɗaya a gefe nan, fi jawfihi, a cikin tumbin cikinsa. Duk wanda ka tsaga zuciyarsa zaka samu ita zuciyar guda ɗaya ce, ƙwaya ɗaya ce. Malam, dabba ne ko mutum. To Allah bai taɓa yin wani mutum mai zuciya guda biyu a cikin ƙoƙon ƙirjin sannan na ƙasusuwan nan ba, sai dai ƙirji guda ɗaya. Ashe kenan Allah ya nuna shi kaɗai ne, ƙur'aninsa shi kaɗai ne, Annabi Muhammadu shi kaɗai ne. Inda an samu wani mutumin da Allah ya masa zuciya guda biyu, to da Allah zai yi da ɗaya zuciyar a bauta masa da ita, ɗaya kuma ka bauta wa karen gidan kuma da ita, Allah ya yarda. Yau akwai irin wannan mutumin? To shi kenan, Allah shi kaɗai wahdahu la sharika lahu. Duk abin da ka bi in ba littafin nan da ya aiko ba, to inda kana da zuciya guda biyu, ya yarda littafin Alƙur'ani ka bi shi. Sannan in wani abokin halittarka ya tsaro maka wani littafin, to shi ma ka bihi da ɗaya zuciyar. Amma tun da zuciyar guda ɗaya ce, to Alƙur'ani kaɗai ake bi. Duk wanda ka ɗebo kuma ba zai yiwu zuciya ɗaya ka tara Allah a ciki kuma ka tara wani Allah a ciki ba. Ba zai yiwu a zuciya ɗaya ka tara Alƙur'ani kuma ka taro littafin wani a ciki ba. Zuciya ɗaya Allah ba zai yarda ba. Shi yasa ya mana zuciya guda ɗaya, ƴan uwa musulmi. Duk wanda ya tara abu biyu a zuciyar nan, in dai dangane da Allah ne, ranar kiyama shi ake tada shi a matsayin mushriki. Ƴan uwa musulmi. Ashe kenan Balla bai taɓa sanya wani mutum zuciya guda biyu a cikin ƙoƙon ƙirjinsa ɗin nan ba. Wa ma ja'ala azwajakum, kuma Allah bai sanya matanku allahi wa'anna tuzahiruna minhunna ko ummahatikum. Allah bai sanya matanku da kuke zihari daga gare su su zama uwayenku ba. Kun san ma'anar wannan? Duk ƙaton da ya ci abinci ya koshi ya ce in ya sadu da matarsa kamar ya sadu da uwarsa. Allah ya ce a to ba iyayen naku ba ne. A wata aya ya ce in ummatuhum illa la'i waladunahum, ba waɗanda suke uwayenku sai wanda suka tsuguna suka haife ku. Amma waccan magana da kuka faɗa, matanku ba iyayenku ba ne. Wannan shi ake kiransa zihari. Wannan zihari, duk wanda ya ce wa matarsa in ya sadu da ita don ta ɓata masa rai kamar ya sadu da mahaifiyarsa. Allah ya ce to matar ba uwarsa ba ce. ‘Yan uwa musulmi, sannan aure bai mutu ba, yana nan, amma Allah ya ce ya haramta ya take ta sai an gitta masa wasu dokoki. Bayan ya gama su, to sannan matan ta halitta gare shi. Kaman qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha ko wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma.
Wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, mijinta ya ce mata in ya sadu da ita kamar ya sadu da uwarsa, mahaifiyarsa. Malam, magana ba ta yi muni ba? Matan nan ba ta yi wata wata ba, sai ta tafi wajen manzon Allah, Annabi Muhammadu kenan. Kun ji, atiullaha wa ati'u fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Manzon Allah na da rai kenan kafin ya tafi ya bar Qur'ani. Matan nan sai ta tafi wajen manzon Allah, ta ce, ya Rasulullahi, mijina ya ce in ya sadu da ni kamar ya sadu da mahaifiyarsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi shiru. Ta ce, Annabi, da kai nake. Ya ce mata naji, sai ya sake shiru. Aya bata zo ba. Malam, kaji yadda suka yi muhawara ta gaske, inji Allah ya faɗa, sai da ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma. Wannan yawan muhawaran ku, Annabi, ta matsa maka sai ka bata hukunci. Ta zaga ta nan, Annabi ya dawo ta nan, ta zaga ta nan, Annabi hukunci bai zo ba. Wallahi sai da Allah ya ce wallahi yasma'u tahawurakuma. Allah yana jin muhawara sanda kuke doka muhawara da ita. Kaga muhawara ta yi zafi. Ta ce, kai ba annabi ba ne? Ya ce, ni annabi ne. To mijina ya ce in ya sadu da ni kamar ya sadu da mahaifiyarsa, menene hukuncin aure na tsakaninmu da shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shiru. Allah na jin su. Allah na jin. Don ku gane Annabi Muhammad bai yanka hukunci sai abin da Allah ya yanka. Kuma wallahi tallahi, inda za a shekara suna muhawara da matan nan, Allah bai aiko manzon Allah aya ba, wallahi ba zai yanke hukuncin nan ba. Zaka duk wanda ya ce Annabi yana yanke hukunci ba na Allah ba, za su shari'a ranar kiyama da shi da Annabi sallallahu. Annabi Muhammadu ba Allah ba ne, dan aikan Allah ne. Matsayinsa ke dan aikan Allah, manzo mai daraja wanda ba taɓa manzo irinsa ba, wanda aka danka masa dukkan duniya, dan kwa musulmi. Wallahu yasma'u taqassami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Daga nan sai ya ce alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim, wa'anda duk suke zihari su yi fito na fito har su iya faɗa wa matansu na aure in sun sadu da su kamar sun sadu da iyayensu wanda suka haife su. Allah ya ce Annabi ka gaya musu ma hunna ummahatihim, su ba su ne uwayensu ba. In ummahatuhum manfiya ce, ba waɗanda suke uwayensu illa la'i waladnahum, sai waɗannan da suka durƙusa suka haife su.
إنهم يقولون
Wa innahum, lalle su masu cewa in sun sadu da matansu na aure kamar sun sadu da iyayensu da suka haife su, la yaquluna munkaran min alqawli, suna faɗan wata irin mummunan magana ne, ka kamanta matarka da uwarka, a wani mummunan magana ne inji Allah. Wa zura, da kuma ƙiren ƙarya. Yaushe matarka ta zama mahaifiyarka don ranka ya ɓaci? Malam, ka ji hukunci daga Allah. Wa inna Allaha la afuwun ghafur, lalle Allah mai yafiya ne. Duk wanda ya san ya faɗi wannan ya tuba, Allah zai gafarta masa. Gafuru mai yafiya ne, gafurun kuma mai gafara. Gaban alladina ko shine walladina, yawa mai waune ai, walladina yuzahiruna min nisa'ihim, wa'anda duk suke zihari ga matansu har dai su fito su ce in sun taki matansu sun yi sunna da su kamar sun taki uwarsu.
والذين ثم يعودون لما قالوا
Sun maya uduna, sannan sai kaga kuma sun dawo wa lima ƙalu abin da suka faɗa. Wannan da kace ka take ta kamar uwarka, yaya ka dawo kuma za ka sake takanta?
وتعريفا
Anya uwar takan ne kenan? Malam kaji. To idan suna so su dawo wa matan, aure dai yana nan ba abun da ya taba shi ko? To fatariru raqabatin mu'mina min qabli, eh?
من قبل أن يتمسا من قبل
Yau fatariru raqabatin min qabli an yatamasa. Duk waɗanda suke so su dawo waɗannan mata da suka yi zihari, to sai sun nemi baiwa mumina sun ƴanta ta. Idan suna da ita a hannunsu su ce ke baiwa ta yau na ƴanta ki, kin zama ɗa, na yi zihari da matata, na yi fansa. Ko ya je ya siyo a kasuwa ya zo ya ƴanta ta, baiwa daga wajen wani ya siyo ta ya zo ya ƴanta ta ya ba ta ƴanci, sannan ya je ya sadu da wannan mata. Aure kan dama yana nan, ba za a sake ɗaurawa ba. A gaban zalikum tu'azuna bi, wannan fa shine abin da ake muku wa'azi da shi ya ku musulmi.
ذلكم توعظون به
In an koshi da to a daina cewa in matanka ta bata maka rai kamar uwa. Yace wallahu Allah bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa khabirun, masani ne, zai baku labari in kiyama ta tsaya.
والله بما تعملون خبير.
A gaban kuma
يجد فصيام شهرين متتابعين.
Zai yiwu ka ce baka da baiwa kuma yanzu ba ma kasuwan bayi. Malam Allah da ƙofa ya ce fa mallam ya jidi, wanda bai samu baiwar ba, an ji baka samu ba, baka da ita ko ba kasuwan bayi.
فصيام شهرين.
Fa siyamu shahrayn mutatabi'aini, ka tafi kai azumin wata biyu kuma sharadi mutatabi'aini a jere. In ka gama wata ɗaya ba shan ruwa sai ka shiga ɗaya. Min qabli an yatamasa, duk za ka yi wannan aiki kafin da matar da mijin su shafi juna, kafin ka je ka sadu da ita a gaban ma.
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا.
Eh, to Allah ya so akwai masu ulsa ai. Wuu, ba zan iya azumin wata, azumin lamarana ma da ke wani ma ina sha, ina da ulsa. Allah ce kai ma akwai mafuta. Yace menene?
ومن لم يستطع
Fa mallan ya taɓi, an ji ba za ka iya yin azumi ba. Allah ya ce fa amu 60 miskina, to akwai ciyar da miskine 60, kowane wata ɗaya miskini 30, kowane wata ɗaya miskini 30, kwanakin wata biyu ya ƙare kwana 60. Wannan kan ko da gatari sai ka nemo ka zo ka ciyar da, amma in kana son matar, in kana son matar, ko da gatari ko da dako, sai ka je ka ci da miskini 60, tunda ka ce babu baiwa kuma ba za ka iya azumi ba, kana da ulsa. To wannan kan ko da gatari ko da dako ko da ƙaƙa, sai ka je ka ciyar da miskini 60. Malam, ka ji hawa uku kuma duka min aure an yata masa, sai ka gama aikin sannan ka je ka sadu da ita. Ba sake ɗaurin aure, aure yana nan. Wannan shi ake kiransa zihari, yan uwa musulmi. To shine Allah yake faɗa a wannan magana. Kun ga cikakken bayani yana cikin waccan aya, nan kanun labarai aka kawo. To shine Allah ya ce mana wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatikum. Allah bai sanya matanku da kuka yi zihari da su su zama uwayenku ba, su ne uwayenku ba, uwayenku su ne da suka durkusa suka haife ku. Wa ma ja'ala adaiyakum abna'akum, kuma Allah bai sanya kiraye kiraye ƴaƴan da ba ku kuka haifa ba kuna manna musu sunanku su zama ƴaƴanku ba, ba ƴaƴanku ba ne. Ƴaƴan ɗan uwa ko kare ni wani yaro ana kiransa kai Muhammadu yaron Abubakar, a ce Abubakar Muhammad, alhali ba sunan babansa ba. Allah ya ce shi ma daga nan a daina yau. Zalikum qaulukum, faɗanku a faɗi sunan yaro a haɗa da sunanka ba kai ka haife shi ba. Allah ce wannan zancen ku ne bi afwahikum, da bakunan ku na ƙarya, ai ƙarya ne. Wallahu yaqulu al-haqqa, shi ko Allah gaskiya yake faɗa. Abinda duk ya faɗan nan gaskiya ne in ana yi a daina shi. Wa huwa, kuma shi Allah ya hadis sabila, ay yahdin nasa sabila ko ila sabili. Allah shi ke shiryar da mutane zuwa ga hanyar ƙure. Wannan hanyar ƙure Allah ya gwada mana. A lokaci ya ko abin da muka faɗa kure Allah ya gafarta mana. Amin. Abin da muka faɗa daidai da ku Allah bangiji ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ne mana wannan fitintunu, ka kwantar da hankali a wannan ƙasa ta mu albarka Qur'ani. Allah ka saukar da walwalar arziki da wadata da ciniki mai kyau. Ɗan kasuwa Allah ka farko musu da ciniki albarka Alqur'ani. Wanda bai da jari Allah ya bashi, wanda yake da shi Allah Ubangiji ya ƙara mana albarka Alqur'ani. Haka nan ƙasashe ɗan uwa mu na musulmi irin su Nijar da sauran ƙasashe maƙotan mu, Allah Ubangiji su ma ya zaunar da su lafiya, ya saukar musu da wadatar arziki. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Malam Salihu, Alhaji Muhammadu ya ce za ka je gobe ka karɓi kuɗi. Ka ji abin ba tsada ne da shi, 30,000. Alhaji Muhammadu mai shinkafa ce ya je ya karɓi kuɗi gobe ya sayo mana, don wani muna wahala. Eh, ƙwarai kuwa. Wallahi sace mana akai. Abun ya ba mu mamaki. Eh, nan muke ajiye jakan muna ga wuri mai aminci ne. Sai muka zo muka samu an sace mana wannan bakin fat. To, Allah ne ya shiryar da shi. Eh, ba za mu yi mugun addu'a ba. Eh, Allah shi ya san yadda zai da shi, amma dai muna roƙo Allah ya shirya da mai sata. Eh, Allah taimaka mana. Amin albarkar Qur'ani, Allah ya saka masa da alkhairi.
Ko ba amfani zai musu ba.